Barka da zuwa Taskar Makaranci. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, to don Allah ku taimaka ku danna min subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti, ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Mamakakken murmushin nan ba ne kaɗan ya yi mata ko za ta ji sanyi, domin ya kula abin da take so ta gani a fuskarsa kenan. A hankali ya ce, "Anya akwai wanda zai hana ni dukawa a gabanki a nan duniya kuwa?" Sai kuma ya sake duban ta ya sauke ajiyar zuciya, so yake ya tambaye ta shin yaya zai yi ne yanzu. Sai kuma ya kasa, saboda ya sani ko a yanzu tana da buƙatar hutawa. Sannan ya san irin tashin hankalin da take ji na rashin lafiyar mahaifinsa, shi yasa ya shiru sai ajiyar zuciya, sai kuma ya dube ta ya sake jimƙar hannunta. A tausashe ma ta ce, "Bari in je wajen abbanka. Kaga mutane za su shigo wajenka yanzu, please take care." Kai ya gyaɗa mata, ta miƙe ta hana shi yi mata rakiya kamar yadda ya saba a da. Dan ta riga ita ta yarda dole ne yanzu canji ya samu ta kowace fanni a rayuwar yaron nata da ita kuma kanta. Amma duk da haka tana kallo bai zauna ba, sai da ta ja babban ƙofar ta madubi ta rufe yana tsayensa, ta shiga neman 'yar amanarta. A lokacin ne 'yan uwanta suka kuma zuwa, don babu wanda ya tafi. Ashe hakan ya bata mamaki ganin ba su tafi ba, su uku rigis, maza biyu mace guda. Da wata irin mutuntawar da suka jima rabansu da su yi mata irin ta, ko magana irin haka suka shiga yi mata barka ba tare da sun riƙe ta da sunan da suka laƙaba mata ba, tun da ƙaddara ta sauka a kanta ta uban ‘ya'yanta, wato mamar soyayya. Da kula sosai yayanta mai suna Ago ya ce, "Mu ƙarasa daga can mu yi magana ko Andiya?" A yanzu ma abin kallo ta mai da su, amma bata ƙi bin su ba, nan ta saka wa ranta su je su mata wankin babban bargo ne kamar yadda suka saba. Suna zuwa da kula sosai Harde ta ce, "Andiya, dangane da shirin gagarumin bikin da ya dace mu yi wa Malik da kuma nuna wa duniya eh ɗanmu yau ya kai matakin sarauta ne. Su yaye suka ce mu yi shawara mu ga nawa nawa ya dace mu haɗa sai a yi shiri, dan ba ma so mu amshi ko sisin kwabo ɗin sarki, mu ne nan za mu masa matsayin iyayensa. Ki a ganin ki nawa nawa ya dace?" Yanzu kam da tsoron rayuwa da mamaki take bin su da kallo, har sai da autansu mai bi mata ya ce, "Anti, yi magana mana, yanke nawa ne za mu je mu shiga shiri, dan gaskiya ni wanda zai yi girki ma sai na ɗauko mutum daga waje." Idanuwan da ta lumshe ta rasa gane a wani yanayi take ciki. Abin da ta sani shine yanayin da take ciki ba na farin ciki ba ne, don kuwa wannan yanayi da ta jima tana mafarki a yanzu da yake bayyana a kansa a gare ta a dalilin wani babban dalili na rayuwarta, sai ta ji ba ta farin ciki da maraba da shi. Sanyaye ta ce, "Biki kuma? Rasuwar da aka yi fa, kuma kun san mahaifinsa ba shi da lafiya. Ina ga ba wani biki da za a yi da ya wuce a masa fatan alkhairi da nauyin da ya hau kansa da addu'ar Allah yana ya taya shi riƙo." Su dukansu sai da suka yi jim, sai kuma Harde ta ce, "Haka ne, an yi rasuwa, amma gaskiya ko da a can babban gida ne, idan abubuwa suka lafa za mu yi taron murnan nan, don abin a yi murna ne. Allah ya ba honorable lafiya." A saman leɓen ta amsa ta shiga alamun tana son tafiya. Ba wani kunya Ago ya ce, "Kin ga ku je ciki ku zauna, mu bari mu tafi wajen mazan mu mu zauna mu. Yaran ma sun ce ga su nan zuwa ai da iyayensu." Yanzu kan abubuwan su sun fi ƙarfin tunaninta, bata iya ba su amsa ba, sai komawar da ta yi ta shiga neman Rauda. Da ƙyar ta ganta zaune da wayarta a hannunta, yanayinta har yanzu bai koma normal ba, dan har yanzu bata san yaya ake ciki da batan ankul ɗinta ba da kuma halin da ƙaninta yake ciki, shi yasa take jira ta jira ma ta dawo ta faɗa mata tana so ta je da magaran dan ta ji halin da ake ciki da ankul ɗinta da kuma ƙaninta. A nutse ma ta yi mata sallama da saurin da ta ɗago ta miƙe tana amsawa a hankali, ganin wata mai kama da ita sosai a gefenta tana binta da kallo. Kai ta sinne dan sai ta ji kallon wani iri, domin irin kallon ne na ba karewa mutum kallo tun daga sama har ƙasa. A tausashe ma ta ce, "Mu tafi ki karya." Rauda tun a nan ta so faɗa mata tana son tafiya amma ta kasa. Ta bi bayan ta bayan ta riƙo hannunta kamar wacce ta riƙe wata mai ‘yan ƙananan shekaru suka nufi can babban ɓangaren familin. Suna tafe ana yi mata gaisuwa ta mamaki, gaisuwar da a da ba ta samun rabinta sai idan ta shigo fadar da mijinta ko da ɗanta. Sai gashi yau ita ɗin ɗaya ɗinta ana gaishe ta da girmamawa da mamaki.
Ajiyar zuciya ta sauke kawai ta girgiza kai suka shige babban falon da salama a bakinsu. Yaran ne kawai a falon, daga mazan har matan sun yi jigum abinsu don babu wani mai walwala ko sakewa a cikinsu saboda rashin lafiyar iyayensu. A tare suka ringa gaishe da su suma, saboda ko da iyayensu na koyar da su wasu halayyar a ɓoye, suna da ƙarfin gabatarwa ne a gaban idanuwansu. Idan ba sa nan suna jin tsoron yayarsu sosai don ba ta cika shiga lamarinsu ba, halayyar ta kusan na ba ƙarami ne. Shi idan dai magana ta haɗa ka da shi, buƙatar ka ka kai ya gyaɗa kai shi kenan, daga nan ba ƙari. Amsawa ma ta yi ita kaɗai da kula sosai tana tambayar su iyayensu. Yararsu ta sanar mata suna ɗaki, don haka ta dubi yayar tasu da ‘yar fara'a a fuskar ta ce, "Salima, please ga ‘yata nan ki saka a yi mata abin kari, sannan ga key ɗin ɗaki na nan, ki saka a tsaftace min. Na san ba dai datti ba da ƙura." Da sauri Salimar ta amsa tana faɗin, "To ma, bari in kira masu aiki yanzu a yi. Baƙuwa, zo ki zauna a wajen falon." Ma ta yi mata alamun ta je. A dole Rauda ta nufi wani falon, a zuciya tana mamakin fasalin ginin da irin tsarin furniture ɗin da ke ko'ina. Har dai ta kasa haƙuri bayan sun nufi ɓangaren ba da sabon yanayin girmamawa ma ta ce, "Baby, wai wannan yarinyar fa wace ce?" Ma ta kama ƙofar ɗakin da ta ɗan juyo da kula ta ce, "Bari in gaya yaya ɗakin yake." Sai kuma ta ɗan saki murmushi ta ce, "La, wai Rauda ce baki sani ba? ‘'Yata ce fa." Daga haka ta yi shigewarta ta bar ‘yar uwarta da baki buɗe cike da matsanancin mamaki da tunanin maganar tata. Kai ina, ba gaskiya ba ne. Bayan Yusuf ai Andiya bata kuma haihuwa ba. Bata kuma haihuwa ba tabbas. Tunda ko yanzu ai kamar ta gabatar da waccan yarinyar ne a wani su Salima ko? Idan har uwarsu ce, idan ‘yar uwarsu ce, har sai an gabatar da ita, anya kuwa? Jira ta yi har ma ta fito daga ɗakin, idanuwanta sun yi wani irin ja. Suka shiga ta masa addu'a ta koma falo ta zauna don yanzu ta ga wajen zama ma kuwa da komawarta ɗaki wajen ba. Tana zama da 'yan mintunoni 'ya'yan yayyanta da na ƙaninta da 'yarta guda da matansu suka ƙaraso har ɓangaren, don haka ta miƙe fuska haɗe ta ce da 'ya'yan ba kowa ya je ɗakin sa tunda ba komai suke yi a falon ba. Ita kuma da isa suka cike falon suna ta firarsu, 'yan matan kuwa sai selfie ɗin kansu suke ɗauka. Babu mai shiga harkar 'yar uwarta, suna danne-dannen wayoyinsu domin kar ku manta ɓangaren mahaifinsa babu abin da bai zuba ba, ko da mahaifiyarsa ba a nan take ba bai rage su da komai ba saboda mahaifinsa da ƙaninsa da yake yi wa uzuri ainun. Rauda kuwa zuciyarta cikin hali na damuwa da kunci mai girman gaske. An kawo mata abinci mai rai da lafiya da siliftan. Kayan kari dai da za ta iya cewa bata taɓa haɗawa kanta su ta ci ba, amma ta kasa ci sai Milo ta amsa da Salima ta haɗa mata ta ba ta, sannan ta zauna a ɗan nesa da ita kaɗan da ƙaton hijabin ta ita ma. Babu hirar da suke yi, amma Salima bata tafi ba ta bar ta ba. Sai ta gama shan Milo ɗin ta sauke ajiyar zuciya ta ciro wayarta daga cikin jakar ma. A hankali ta shiga tunanin lambar da za ta kira. Da ƙyar ta tuno da lambar Aminu mai adaidaita, don haka da sauri ta lalubo lambar ta danna masa kira. Bata jima tana ringin ba Umar ya ɗaga kiran yana yi mata doguwar sallama. A sanyar da ta amsa ta shiga gaishe shi kamar yadda yake gaishe ta. A ta ta ce, "Aminu, yaya abbanmu, an gan shi kuwa?" Aminu mai adaidaita ya ja numfashi ya ce, "Wallahi Hajiya Rauda, har yanzu dai bamu samu labarinsa ba. Amma baki ga yadda sojawa da polisawa ke kai kawo a unguwar ba. Ai ki gode wa Allah, Allah ya ga maraicinki ya bayyana miki mutanen nan a wannan lokacin. Gashi yanzu an ce wanda ya amshi abin a hannunsa kin ga mahaifin sarki ne. Na tabbata za a ji abin da Malam Umar ke ciki bi iznillah." Rauda ta sake sada kanta ƙasa ƙasa take maganar sosai, amma bai hana Salima jin abin da take faɗa ba. Hakan yasa ta ɗan kalle ta sai kuma ta cire dubanta dan ba za ta so ta ga kamar ta takura ta ba. A hankali Rauda ta ce, "Kana ji Aminu, don Allah ka je gidan Inna ka ce da ita kar ta bari Abdul ya ji wannan abun, kuma kar a kai shi gidan nan. Kaga yanzu bana nan. Idan aka kai shi na tabbata mama za ta amshe shi ne ta gallaza masa. Ba zai iya jurewa ba, don Allah ka min ƙoƙarin nan kaji." Aminu ya tabbatar mata zai je da an jima ya sanarwa Inna. Ta yi ta godiya har sai da ya ji kansa na ɗagawa don shi abin sammakal yake jin shi, sannan suka yi sallama. Tana mayar da bayanta jikin kujerar nan a hankali ta lumshe idanuwanta haɗi da sauke numfashi a ɓoye tana jin ƙirjinta na yi mata zafi. Wani kiran ya sake shigowa. A raunane ta kalli namba. Sannan wanda ta gani ya saka ta ɗan ɗagawa kaɗan ta ɗaga ta ƙara can ciki ta yi sallama. A tausashe ce, "Tare da ke wifi."
Kin san wani abu? Yau na zo layin babban masallaci na nan Maroko, na ga wata yarinya marainiya wafi, ina so mu ɗauke ta mu rene ta. Dan Allah ki ce min kina so ke ma. Idan kin amince na ɗauke ta, na fara gyara takardunta, a saka mata hannunki da nawa. Yarinyar shekarunta duka duka 1 da wata 3. Please ki ce min ya kin amince? Har ga Allah bata wani fahimci yaren shi ba. Shiru ta yi masa har ya dasa aya. Da kansa ya gane kamar ba ta tare da maganar da yake yi. Shi kuwa ya yi kiranta da tarin zaƙuwa ne. Allah ya saka masa son ‘ya'ya, amma tun a yanzu an tabbatar masa ba shi da ƙwan bayo mace balle har ta haifu. Shekarunsa kusan 50 yanzu, dan ‘yan watanni suka rage ya cika 50. Allah ya jarabe shi da son Rauda. Shi Balarabe ne, ya san ba wai kyau ne ko fari ya ja shi ba, ya sani ne Allah ne ya dasa masa abin a zuciyarsa, kuma yana fatan ta zamo mata a gare shi. Shi da damuwar ke damunsa. Idan ya tuna rashin haihuwa fa babban abu ne a duniyar mata. Hakan na iya haddasa masu rashin jituwa, shi ɗin kansa ya san yana son ‘ya'ya. Sai gashi yau ya ga yarinyar nan, an tabbatar masa wai ana shirin miƙa ta ne gidan marayu. Dan kakarta da ke riƙonta ta rasu ta bar ta ita ɗaya. Mahaifiyarta wajen haihuwarta ta rasu. Mahaifinta kuwa yana raye amma babu ruwansa da ita. Jaririya ce fa, amma har ta zama kaya a hannun mutane. Masu taimakonta da suke riƙe da ita ne suke yin shirin kai ta. Yana so zai je a kai ta sai a mishi takardu ya zo da ita. Dan ya shirya tsaf, idan ya shigo Nijar auren Rauda shine abin da zai fara yi kafin komai a gaban nan. A tausashe sosai ya shiga magana bayan ya kashe TV ɗin da ke ɗan bayani da harshen Larabci, ya ce, "Hi, are you crying?" Rauda ta sake lumshe idanuwanta a hankali, hawayenta suka shiga bin gefe da gefen idanuwanta. Haka kuma muryarta ta kasa fita, sai shashsheƙen kuka da ke fita ƙasa-ƙasa. Gabansa ne ya faɗi, da sauri ya kashe ya shiga yi mata video call. Da ƙyar ta iya ɗagawa ta zuba masa matattun idanuwanta tana kallon sa ƙasa-ƙasa. A hankali ya ce, "Kuka kike yi? Me ya same ki? Kina ina ne? Me ya faru? Kin san ina da matsalar zuciya ko? Kar ki saka na samu attack mana. Tell me." Da ƙyar ta buɗe bakinta, muryarta mai zaƙi da sanyi ta shiga faɗin, "Uncle ɗina ba a san inda yake ba. Kana tuna shine uwata, shine ubana, shine komai nawa. An kawo kayansa da jini a jiki, ba mu san yana raye ko ya mutu ba. Ban san yaya zan yi." Sai kawai ta fashe da kuka tana ajiye wayar, ta ɗora kanta saman cinyoyinta tana kuka sosai. "Ya salam, ya salam," yake ta maimaitawa kafin a hankali ya ce, "Hey Rauda, tashi ki ji." Da ƙyar ta ɗago ta ɗauki wayar tana kallon sa. A tausashe ya ce, "Ki daina kukan haka, in dai ina raye ba za ki yi kuka ba Rauda. Zan taho nan da sati ɗaya insha Allah, na daina kaiwa wata 2n, kin ji? Zan zo, ko a ina yake, ko nawa ake da buƙata zan ba da sai a sake shi, za mu ba da. Mu yi ta addu'a, insha Allah yana raye." Kai kawai take gyaɗa masa kamar wata yarinya ƙarama, shi kuwa sai rashinta yake yi har ta daina kukan, sannan ya mata sallama dan ba damar jan firar duba da yanayinta. Gaba ɗaya ta manta ba ita ɗaya take falon nan ba, ita sanyin wajen ma ya fara shiga ƙasusuwanta. A hankali ta karkata don share hawayenta da hijabin jikinta, ta ga fari ƙal ɗin hannu na miƙo mata abin goge hawaye. A hankali Salima ta ce, "Inna Allah ma'as sabirin, Rauda." Rauda ta ɗago jajayen idanuwanta ta sauke saman fuskar Salima. Ta kasa amsar abin goge hawayen, haka kuma ta kasa daina kallonta. Salima ta zauna dab da ita ta miƙa hannu a hankali za ta share mata hawaye, Rauda ta rintsa idanuwanta, a burkice kuka ya ƙwace mata. A rikice Rauda ta miƙe da nufin tafiya, da sauri Salima ta kamo hannunta tana miƙewar ita ma tana kallonta ta ce, "Ki yi haƙuri, kar ki ga ina takura ki, kuma ban tsaya don na ji firarki ba, na tsaya ne don baƙuwar ma kike, ita kuma tana wajen ba na so na barki ke kaɗai, kuma sai na ji wannan Rauda, na ji sunanki a wajen wannan da ya yi kiranki. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ban san girman ɗacin abin da kike ji ba, don ban san ɗacin maraici ba. Nakan kamanta a zuciyata ne sai na ji ɗacin na nema ya zauta ni. Sai dai alhamdulillah, kasantuwar mu musulmai, Allah na saka mana haƙuri da dangana komai girman rashin da za mu yi a rayuwa. Ki yi haƙuri, na saurari firarki kaf, insha Allah uncle ɗinki ba zai rasu ba. Ko a ina yake za a samo shi insha Allah. In dai kika samu ganin yayanmu ko wallahi yana iya fitar da ki da shi a kwana kusa, dan masu kawo rashin kirkin nan babu mai gigin kawo masa. Ki yi ta addu'a, ni ma zan taya ki, amma ki daina kukan, kin ji? Kowane tsanani na tare da sauƙi Rauda. Ki zauna ki ci abincin nan, dan yi wa kanki horon yunwa ba zai amfane ki da komai ba sai azabar da kanki da zaki, domin idan da yunwa ko ibada mutum zai iya yi ne wani iri, kin ji?" A tausashe sosai take maganar kuma ta Rauda hanya. A dole sai da Rauda ta saurare ta har ƙarshe sannan ta kasa tsayar da ita. Don ko ba komai Salima mai ƙaunar ta ce, mai son ta ga ta warware ta daina damuwa ce. Don haka ta ɗauki nasihar ta da muhimmanci sosai har ta koma ta zauna ta yi haƙuri suka ci gaba da zama da Salimar. Don ma ita Salimar takan je jifa-jifa ta ga jikin iyayensu ta dawo. Sai da aka kira sallar magariba ne suka shige ciki har ɗakin Salimar. Suka ɗaura alwala suka shiga gabatar da sallah. Makam sai wunin nan gaba ɗaya tare da mijinta, ita har ga Allah ta zata kawai har dai ta yi tafiyar ta ne, hakan yasa bata wani leƙo ba, bata damu da nema musu abinci, bata san wainar da suke toya mata ta wuce tunanin bawa ba, domin kirikiri sun kori 'ya'yan gidan sun baje su ne har da su shiga kicin. Ko a lokacin da amaryar baɗin ta fito, dan tunda ta farfado daga sumar bata iya rintsawa ba, ta fito ne domin zuwa ɓangaren su Hajiya Babba dan ta sake yi masu sannu da zaman makokin. Sai ta samu taron nan na dangin ma masha Allah, hakan sai ya daure mata kai sosai da sosai, amma kuma bata wani kula su ba ta wuce, dan ba za ta kula wannan sabon haukan ba. Abin da suka sani shine ba isa ba fa a ce za a kawo masu wannan matar da ta gallabi zamansu da mijinsu, wacce a lokacin da ta zauna a tare da su ko me ta yi daidai ne a wajen miji, ko zagin ta kai in dai ya ji sai ya saba maka. Baya ganin kwalliyarsu, baya yaba musu kamar yadda yake yaba nata. Kai dan ƙarshe wulaƙancin akwai ranar da girkin ta ne amma ta tashi da zazzaɓi. Honorable ya shiga kicin sai da yara suka zo suna murnar yau babansu zai yi girki, suka ga haka gashi sun tsufa ma ba wani daina yin nan da nan da ita yayi ba, don sun sani komai nata daban yake a duniyarsa. Yanzu kuma dan an yi naɗin sarautar son kai da hauka an ba mashayi sarauta a ce uwarsa za ta tare masu waje, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya miƙe in ma yana miƙewa ya amshi sarautarsa sannan ya maida matarsa gidanta, shi ya fi zame masa alkhairi. Ratsa mutanen nan ta yi ta shige ɗakin ba. A lokacin ma na saman sallaya tana ta addu'a, ta gama sallar kenan bata kai ga gama shafa addu'ar ba kunnenta suka jiyo mata tsaki ƙasa-ƙasa da fita da bugowar ƙofa. Ita dai bata dakatar ba sai da ta gama ta miƙe ta je ta shafe jikin ba da addu'a, sannan ta fita ta janyo ƙofar don zuwa wajen Rauda wacce ta yi kiran Salima sau biyu.
Kash masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.